Wata rana muna tafiya da driver na. Kamin mu fita nan dai za mu yi tafiya long journey. Na zauna cikin mota ina kiran sallah ne. Da na kira sallah na kare, sai na ce, "Bismillah, tashi." Muka tashi, muna cikin tafiya. Mun kusa Akosombo, sai na ji wani kara. Na tambaye shi lafiya, wai ya taka maciji. In ce, "Ka gan shi?" Ya ce ya gan shi, amma bai san yadda zai yi ba, in bai taka shi ba kuma wani abu daban zai faru. In ce, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, ka taka maciji, akwai magana." Sai dariya. Muna cikin tuki muna tafiya, sai muka ga wata tsofuwa ta goya yaro, tana kuma riƙe da yara biyu. Sai na ce mai, "Ka saya mu rage ma tsohu wannan hanya." Din na zaune baya, shi sa yanzu front ne ba kowa, ko kuwa gefe na. Da muka saya, sai muka kira ta, ta zo. Da ta zo sai ta shiga front. Yara biyun sai na ce su su zo inda ni nake. Ina za ki? Wai gaba. Ina za ki? Wai gaba. Muna cikin tafiya, ina za ki sauka? Wai dai gaba. Sai zuwa can sai ta soma gumi, wallahi tana zufa. Da take zufa, sai na kalli yaran da ke kusa da ni, sai na ga su ma suna zufa. Sai na ce ma direba na, "Saya." Ya sai shi ce, "Ku ina kuka fito?" Tsofuwan ba ta magana, yaran na nan suna ta jikin suna makarkata. Na ce ma direba, "Buɗe ƙofa." Ya buɗe, ya ce, "Ku fita." Da matan za ta fita, ta ce, "Wallahi da za ka bar gida, kiran sallan da ka yi shi ne ya sa abin kusanta da kai ya fi karfinmu." Ya ce, "Ai wanda kuka takan nan mijina kenan." Sai na gan driver na jikin shi na rawa. Yanda na ga yana yi, sai na sauko na ce, "Kai, zauna gefe, ni na tuka mota." Na tuka mota har muka tafi inda za. Kira sallah ka gani, kowane rana ka kira sallah za ka fita, kowane rana cikin kowane mu'amala, ke dai kira sallah ka gani mamakin Allah. An mutum ya ce maka jikin shi bai gane ma jikin shi ba, kan shi na yi mishi ciwo, zuciyar shi na bugawa, hankalin shi ya tashi, bai san cikin abin da yake ba. Samu pipe, kun gane irin pipe dogo haka, ka sa cikin kunnen shi na dama, ka kira sallah da bakinka haka, yana shiga cikin kunne shi. In ba samu pipe ba, ka yi hannunka haka, ka sa cikin wurin kunne shi haka, ka kira sallah. In ka kare, ka zo wurin kunne shi na hagu, ka tada ikama. In ka kare, in abin ya yi serious, ka karanta Fatiha kafa bakwai cikin ruwa ka bashi ya sha. Babu wani cuta da ke cikin jikin shi da zai saura, babu. Musamman in ya zamo cuta ne da halittan Allah shine sanadi. Babu. Kusan mafi yawan ciwon kai da yawa, balle ma in an samu ciwon kai.